Amadi ne suna gaisawa da Chief of Staff a cikin garin Tudun Biri kenan. Suna gaisawa, shi ma ya zo ta'aziyya.
Allah ya sa.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka.
Allah ya saka.
Gode ƙwarai.
Kana isa shi ko?
Eh, na.
Chief of Staff kenan na jihar Kaduna. Ya zo domin jajantawa da ta'aziyya da rasuwar 'yan uwanmu da suka yi a wannan wuri sakamakon kuskure da jami'an tsaro suka samu. Muna fata Allah zai da musu rahama. Domin ɗaukar rahoto a kan abubuwan da ya faru, domin gwamnati ta yi nazari ta ga iya taimakon da za ta iya yi a cikin wannan gari da kuma al'ummar da abin ya faru da su. Muna musu godiya, muna yi gwamnatin jihar Kaduna godiya da gwamnatin tarayya baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, su kuma Allah ya da musu rahama.
Amin.
Alfarma manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allah ba da lafiya.
Alhamdulillah.
Amin. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. To, insha Allah muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan sallama ta addinin Musulunci, mutanen wannan gari mai albarka, garin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda soyayyar su inda tana ɓoye ne yanzu ta fito fili ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu ne muku sallamar addinin Musulunci. Wannan tawaga ce ta Jama'atu Shu'ara Islam Mudai Sayyidul Anam, sha'irai masu yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na Najeriya gaba ɗaya, wanda alhamdulillah muka zo wannan gari don mu kawo muku, mu zo mu jajanta sannan mu yi ta'aziyya da abin da suka faru. A cikin wannan tawaga muna tare da jagoranta, shugaban Jama'atu Shu'ara Islam Mudai Sayyidul Anam na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Abubakar Musa Madihi, wanda yana shi ya jagorance mu zuwa wannan tafiya. Sannan kuma muna tare da shugaban Jama'atu Shu'ara Islam na jihar Kaduna baki ɗaya, shine Alhaji Sirajo Ahmad Shayabo, gashi nan muna tare da shi. Sannan muna tare da ainihin mataimakinsa na jihar Kaduna gaba ɗaya, shine garkuwan Shehu Dahiru Usman Bauchi, Malam Sunusi Alhassan Kunni, gashi nan a tsaye, shi ke ɗaukan wannan abin ɗauka ɗin. Sannan kuma muna tare da shi ma ɗaya daga cikin jajirtattu kuma shugaba ma'aji na wannan jiha gaba ɗaya na Shu'ara Islam, shine Sayyidi Malam Hassan, gashi nan muna tare da shi da malam a nan gefe. Sannan muna tare da shugaban wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Chikun, wato a Sayyidi Malam Dini, gashi nan muna tare da shi a nan. Sannan muna tare da ainihin shugaba shi ma na wannan ƙungiya ta Jama'atu Shu'ara Islam na Kaduna South Local Government, shine Malam Ibrahim Sahibu Zikiri. Sannan muna tare da ainihin jami'in kula da hulɗar zirga-zirga na tafiye-tafiye na Jama'atu Shu'ara Islam, shine a Sayyidi Malam Isiya Halifa. Sannan muna tare da shugabar mata masu yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jihar Kaduna gaba ɗaya, ita ce Sayyida Rabi, ita ma muna tare da ita, tana nan zaune gaba ɗaya. Wannan tawaga ta zo ne saboda ta jajanta. Yawwa, to sai ni mai magana, ni ma mataimaki ne na shugaban Jama'atu Shu'ara Islam Mudai Sayyid Al-Anam na jihar Kaduna gaba ɗaya. Sai kuma mai ɗaukan nan shine ma Ismail, shi ma PRO ne mai yada dukkan abubuwan da suke faruwa, kaiwa da kawowa na Jama'atu Shu'ara Islam. Insha Allah rabbi. Alhamdulillah. Amin, amin. Insha Allah za mu mika magana ga ainihin jagoran mu wanda muka rako shi zuwa ga wannan tafiya ta ta'aziyya da kuma jajantawa, ya jajanta muku a bisa abin da ya faru. Duka muna jajantawa a wannan al'amari da ya faru. Allah ya sa ya zama wannan sakamakon zaman su ne a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka jigata kuma Allah ya sa ya zama kafara ga zunuban su gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya zama sanadiyar ci gaban wannan gari ne da kuma dukkan yankunan da suke tare da shi. Albarka Annabi insha Allah sallallahu alaihi wasallam.
Juya shi, ka ɗaga shi.
Juya speaker ta zama a sama.
Ko ƙasa kaɗan, speaker ta koma sama yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Kamar yadda ɗan uwana Muhammad Al-Amin, wanda ake wa laƙabi da Dogon Baiti, ya riga ya gabatar da cewa ƙungiyar masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ta Najeriya, wato Jama'atu Shu'ara Islam wadda Sayyidul Anam, ita ce ta kawo muku wannan ziyara domin ta yi muku ta'aziyya da taya ku alhini dangane da abin da ya faru da 'yan uwanmu. Abin da zan ce a nan, kada ku yi baƙin ciki, ko kuma in ce kada mu yi baƙin ciki baki ɗaya, domin sun tafi a hanyar da dukkanmu muke nema mu tafi, ita ce hanya ta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarshe ɗan uwa ya yi wani bayani, ya ce Allah ya sa hakan ya kawo ci gaba a wannan gari. So da yawa za ku ga rayuwar wani takan sa ci gaban al'umma, so wani kuma sai ya koma ga Allah ne sannan hakan za ta faru. To muna ƙara roƙon Allah ya sa wannan gari ya zama babu wani wanda zai manta da waɗannan bayin Allah da suka tafi ta wannan hanya, hanyar nuna ƙauna ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko za mu yi baƙin ciki, za mu yi ne domin rabuwa da su saboda sabo, amma ba wai don inda suka tafi ba, domin muna da yaƙini Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, almar'u ma'a man ahabba. Yanzu muna da tabbaci cewa suna tare da wanda suke so, shi ne shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kuma dukkan mu fatan mu kenan, idan mun gabata mu sadu da shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna jaddada ta'aziyyar mu, kuma waɗanda suka samu raunuka Allah muna roƙo ya ba su lafiya albarkacin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara kiyaye wannan gari, ya ƙara masa ɗaukaka. Dattawan mu, iyayenmu da kuke saura, Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon kwana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo wannan gari, Allah ya kawo shi lafiya kuma ya mai da shi lafiya. Alfarmar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam. Za mu ba da ₦10,000 saboda a siyi ruwa saboda baƙi. Insha Allah.
Allah saka saka mu
Allah ya saboda
Allah mai da ku lafiya.
Amin saboda
Allah ba da ladan zumunci.
Amin da
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Jawabi kenan muka saurara daga shugabanmu na alhini. Da yake kuna da baƙi suna ta shigowa, to kaga ba za mu yi ƙoƙarin ci muku lokaci ba. Kuma ita wannan ƙungiya yana ɗaya daga cikin gudunmawar da ta bayar a faruwan wannan abun, tana ta posting a social media duka Najeriya, tana ta yin na alhini da kuma rashin amincewa da kuma lalle gwamnati ta shigo ta abin da ya kamata, wanda kuma abin ya yi tasiri, gashi ana ta ganin tasirin shi. Kuma in Allah da muna tare da ku a dukkan sha'aninku. Masoyan Annabi a ko ina yake yana tare da masoyan Annabi. Allah ya kawo mana ci gaba mai ƙarfi wannan gari. Wayanda aka rasa dama dukkan mu kullu nafsin za'iqatul maut. Kowa dama zai rasu, dama muna kan hanya. To su kuma hanyar da tun kafin a yi duniyan wannan hanya Allah ya tsara musu, kuma ba yadda za a kauce mata. To abin da Allah ya tsara kenan, Allah ya jaddada musu rahama. Wanda suka jigata kuma su ma mun je asibiti mun duba su, insha Allahu rabbi. Allah ya sa wannan ya zama kafara a gare su insha Allah, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga abin nan, alhamdulillah. Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Yawa addu'a.
Salati 11 ga Annabi. Qul huwallahu kafa bakwai ko ce.
Amin.
Da suka rasu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Inna a'tainaka kafa uku.
Amin.
Da su Allah ya sha da mu.
Amin.
Alam nashrah, inna anzalnahu gabaki ɗaya.
Amin.
Gafarta musu.
Amin.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. Da aka roƙa tun daga faruwar wannan abu har zuwa yanzu, Allah ya amsa.
Amin.
Da suka rasu Allah ya gafarta musu, da kuma suka jikkata Allah ya ba su lafiya. Laqad ja'akum da ilafi ayatul kursi, kwatankwacin irin wannan abu a dukkan inda musulmi suke da sauran al'umma baki da Allah ya ture mana baki. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Za mu gayyaci babanmu ɗan gabatar mana da saboda a san da wa.
To now. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Alhamdulillah, muna godiya ga shugaban shu'ara'u na ƙasa da suka halarto mana nan domin yin ta'aziyya game da wannan ibtila'i da ya faɗa mana. Shi shugaba da tawagansa, muna godiya gare shi kuma da fatan alkhairi. Kafin nan kuma muna su wannan dattawanmu ne. Wannan shine ake cewa sarkin yaƙi, wato a fadan sarkin Ifira. Wannan dattijonmu ne, sunan shi Yakuba, wancan kuma Abdurrashid. Su ne dattawanmu na wannan garin. Ga ɗaya can yana tsaye, shi sunan shi Saminu, wannan kuma Abdurrahman. Su ne daga cikin dattawa. Ga kuma shugaban matasa nan, shine Abubakar Musa. Akwai shi dattijon yana masallaci. Su ne dattawan wannan gari. Ni kuma sunana Yakuba Zuwa wanda ina Ugara. Su ne mu ne wanda yake da shi wannan gari na Tudun Biri da Ugara suna ji kamar tagwaye ne.
Ya koma Tudun Maulidi.
Yawwa, shine Tudun Faila. Yanzu ya koma Tudun Faila. Ya aka laƙaba Tudun Faila. Yawwa, shine sai Failan ta fashi. Su garin suna ji tagwaye ne. To shi yasa duk abin da za a yi muna tare ko da yaushe. Shi jagoran maulidin babban amini na ne. To shi ma abin ya taɓe shi, yana asibiti. Ana ce mashi Abdullahi, amma ana laƙabi da Bala. To shi sa kuma muka kasance mu ne mafi kusa da su wajen yawan jama'a wanda muka rasa da marasa lafiya. Mu mutanen Ugara muna da mutum 14 wanda mun yi jana'izan sa a can. Muna da marasa lafiya kamar sama da mutum 20. Da lokacin abin da ya faru na farko muna cikin ɗakin can muna zaune. Mun ci abinci tare da mai karanta maulidin. Dan ni ne mai masaukin shi sakamakon alaƙar mu da shi jagoran mai maulidin. Dan Allah, hukuncin Allah dama har da wannan bawan Allah da su ake karanta maulidin. To sai ya kasance ranar tafiya kama shi wani maulidin a Neja. Sai ce to ya bar wancan ɗin ya zo ya karanta. To muna zaune nan ya kawo abinci, shi jagoran mun ci abinci mun gama. Sai shi jagoran, shi malamin sai ce in tambaye shi wannan Malam Bala da wani lokaci ne ya kamaci a fito filin maulidin nan. To na kira shi na tambaye shi, sai ce to abin da za a yi, tunda yanzu kaga 10 ba ta yi ba, mu bari zuwa 10 zuwa 10:30 sai mu fito ko 11. Saboda kaga yanzu mu ɓangaren Ugara mun fi kowane gari, mun fi yawa zuwa a bisa sauran garuruwa. In malam ya yi karatu ya tashi za mu koma masauki. To ba mamaki da yawan mu za mu koma, kuma ana bukatan a raya daren ne har zuwa wayewan gari. To mu bari aka fito, kaga zai karatu zuwa irin a tashi kaman, ya tashi kaman ƙarfe 1 ko 2. To sai a bar 'yan diwani su gaba da karatu. Amma yanzu za su fara, 'yan diwani za su fara buɗe filin da karatun diwani. Ce to shikenan a ci gaba. To lokacin na duba agogo 10 saura minti 7 ana karatun diwani sosai a lokacin, ana tsaka da karatun diwani. To bayan na duba kamar saura minti 7 ɗin nan, ba a wuce minti 5 ba muna zaune a ɗakin sai muka ji faɗuwan shi daram. Waɗansu daga sai suna cewa ai sifika ya fashe, waɗansu suka ce inji. To muna fitowa da malam ɗin sai ce kai, wannan dai wani abu ya faru, ba sifika ba ne. To da yake wurin ya riga ya duhu, ana haskawa sai akwai wannan sai ya zo ce mai wani ai kai duk naman mutane. Muna duba kawai haka ɗin duk naman mutane. Sai muka shiga cin karo kawai da gunduwan mutane, waɗansu haka wani haka. Shi wanda yake riƙe da microphone ɗin muka gani muka gamu da shi ya ruga can Ya je da kaɗa kafan shi ya kai, yana zuwa wurin ya faɗi. Shi Malam Bala kenan, an mai rauni duka jikin shi ya ɗauki jini. To muka zo nan muka duba muka ga yara nan duk kwankwance kawai, waɗansu cikin jini, waɗansu nan cikin haka. Su yan diwan dama suna daga nan ne, su kuma aka zubar da su. To amma hukuncin Allah, cikin su ba wanda ya rasa rai.
Allah.
Gaba ɗayan su ba wanda ya rasa rai. Su jikatan nasu ma da sauƙi gaskiya. To ka ji abin da ya faru kenan a cikin wannan gari. To eh, so biyu ne. To ana cikin wannan mun fito muna zaɓe wanda ba su rasu ba a ɗauke su a kai su asibiti. To mun ɗauki waɗansu duk mun tara su can ɓarayin, ana zuwa da mashin ana ɗauka. Shi wannan dama ɗan vigilante ne haka, ya ce to tunda yana da ID card, ga dare yayi, saboda ma'aikata a hanya, bari ya wuce gaba da waɗansu, saboda in ya je akwai sojoji can a hanya sai ya masu report. Ya wuce, yana zuwa ma man shi ya ƙare. Suka zo wajen ya gwangwara zuwa wajen sojojin. Sojojin da ya nuna masu suka ce eh to, sai suka ce aje mashin. Su suka ɗauke shi a motansu zuwa asibitin. To daga nan aka ta kai mutane. To ana kaiwa, ana kwashewa, ana kaiwa ɗin ne kuma mutane sun taru can da yawa, da matasai da wato sauran ɗalibanmu da muka zo da su. Muka ce to tun wanda duk abin bai same shi ba yana da lafiya, to a wuce a je gida. To wannan sun wuce, jama'a kuma masu kawo taimako, masu kawo ɗauki suna zuwa ana tara. Mun zo mun ɗora wani wannan wanda ya rasu a mashin, za a wuce da shi, wani gawan haka. Na koma za mu ɗauki wani mare lafiyan mu ɗora a mashin, ga wani can yana jira na mu ɗora. Na kama hanya zan tafi, sai na ji tafiyan bam ɗin ya dawo shu haka.
Ta can gefen.
Ta can gefen can kawai na ji ya faɗi, sai faɗa mun wancan wanda yake jira na. Kaga wancan maiko maikon to na kanshi ne. Can a bisa kwano, eh, na kanshi ne. Ni kuma na kai daidai na haka ya faɗo. To daga nan sai na tsaya. Waɗansu suna nan kuma sai na ji wannan yana cewa an same ni, wannan yana an same ni. Muka haɗa sai da aka ce to tunda sun ƙara kai zo su ƙara ƙarawa, a kashe fitilu, a gudu, a koma a bari sai da safe kila, ko kuma in can dare ya kila in sun bari sai a zo a kwashe.
Duk ba a san suwa yake abin ba a lokacin.
A lokacin ana jin jirgin a sama, ana dai jin jirgin yana yawo a sama, bai gudu ba, amma dai an tabbata shi ke jehowa. To sai to can dai bayan ya tafi ne kuma sannan aka sake dawowa dai ake dan ƙara tsuntsunta wanda suka jigatan, ana ƙara kai su zuwa asibiti.
Wallahi mun gode.
Ka ji abin da
Allah ya saka lafiya. Kuma shugaba, abin sha'awa da wannan gari da baba ya ba mu tarihi, ya ce wannan gari ya kai wajen shekara 300 ne ko ɗari na babanci haka ne kowa ba? Eh, da ya shi ma yana da kyau a dan gaya mashi saboda ƙwarai.
Wato wannan gari namu Tudun Faila. Mu dai mun yi wayo ne da iyayenmu da kakanninmu duk mun. Kakanni sun rasu. Kakanni kuma na iyayenmu sun rasu. Su ma iyayenmu sun yi mafati. To sai mu ne kawai, sai 'ya'yan da muka samu. To kullum gari na ƙara haɗuwa ne. To shi Malam Bala sai kira kwamiti. Ya kamace mu samu kwamiti mu kafa mu riƙa maulidi. To tun an fara maulidi nan ɗaya ne. To yanzu maulidi har muka sa ya kai uku. Na farko an yi na yara mata, yara ƙanana haka nan. Da aka gama wannan an shirya mana mata ne. An gama kuma shi Malam Bala zai kira nashi na gari da gari a haɗu. Kawai sai wannan abin ya faru. Mu wannan gari wajen ina ganin na karanta maka nan wajen shekara 100 da wani abu. Muna zaune lafiya, eh, da fara maulidi. Muna zaune lafiya.
Muna godiya, to Allah saka alkhairi.
Amin, amin.
Da mun yi haka ne saboda shugabannin mu su ji Yadda Kaga addu'o'in da ake ta yi kuma albarkacin Annabi, wannan gari zai dawo ya zama tun duk shekara sai mun zo an yi maulidi.
Haka yake. Haka yake. Mu ɗin nan da mun ji a wanda rashin tsaron da ya shigo. Da mun bi gari da mun tashi, ƙauyuka da yawa sun tashi. Dama daga nan sai wannan malami da ke ba ku.
To shugaba, yanzu za a mana, zai mana addu'a sai a kulle. An yi addu'a.
An yi addu'a, shugaba. Rike mana wannan.
Allah ya saka da kai. Sun matasa ne.
Kafin nan shugaban mata ce za ta
Mata za ta yi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tana cikin ma'aikata na asibitin da aka kai wanda suke jinya a nan wajen, kuma tana cikin masu ba da gudunmawa Na asibiti insha Allah.
Alhamdulillah. Allah saka mu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda shugabanni na suka jajanta mu, muna ƙara Jiya na rashin 'yan uwanmu da suka rasa rayuwarsu, sai dai babban alfaharin shine shahadarsu. Allah ya jaddada rahama a kabarinsu, Allah ya ƙara karɓar shahadarsu. Shugabana nake son yi magana da shi ta wannan sigar, kamar in na fahimci maganar da aka yi, garin ma gaba ɗaya kenan ba asibiti.
Ba asibiti.
To shugaba, ka amfani da wannan damar wurin kiran gwamnati don Allah a tausaya musu, don wanda suka jirkitan da ƙaramin ko da primary health care ne, ba za su wahala kamar haka ba insha Assalamu.
Ƙwarai kuwa, ba mu da
Alhamdulillah, insha Allah abin da zan ƙara kaɗan ne na mu yi ta haƙuri, kowa akwai hanyar da Allah ya nufa zai koma gare shi, su hanyar su kenan. Allah jaddada musu rahama. Kuma a ƙarshe, kamar da aka buƙata kuma ya kamata dama mu kira ga gwamnati ta jihar Kaduna da ta tarayya gabaki ɗaya, da wannan gari ya kamata a ce a gina masa makaranta, a gina masa health care, asibiti wato na taimakon gaggawa. Da na taɓa ji shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, yana faɗin cewa akwai irin waɗannan asibitoci da za a gina sama da 200 a jihar Kaduna. To muna roƙo a sa wannan gari na Tudun Faira a ciki, ya zama an gina asibiti. Ma'aikaciyar asibiti, shugaban Shu'ara'ul Islam ta mata ta jihar Kaduna, ta yi magana ta ce inda da akwai irin wannan asibiti a nan, waɗanda aka kai su Barau Dikko da ba su ji jiki yadda suka ji ba. So kuma wani baya buƙatar a yi doguwar tafiya da shi idan haɗari ya faru da shi saboda zuban jini, wanda inda da wannan asibiti a nan garin za a samu taimako. To muna roƙo gwamnati ta zo ta gina wannan asibiti da makaranta da dukkanin abin da ya shafi jin daɗin rayuwa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Fatiha ma Salatul Fati.
Muna tare da kiristoci wanda abu ne ya
To akwai Kiristoci da ake tare da su a wannan gari na Tudun Faira, kuma akwai 'yan uwanmu waɗanda 'ya'yansu ne wanda su ma haka ya faru da su a cikin wannan taro. Da na ga garin, na ga coci, na ga masallaci, na ce to wannan sun zama 'yan uwan juna. To saboda haka yana da kyau mu ba su dama su ma su ce wani abu kafin mu yi addu'a gaba ɗaya. Pastor, bismillah.
Assalamu alaikum. A madadin Kiristoci da fastoci na Ihira, muna marabtar ku da zuwa da kuma tabbacin mun ga alherin Allah a gare ku da haɗin kai da muke da shi da 'yan uwanmu, maƙwabtanmu. Wannan abin da ya faru ya shafe mu. Haka Allah ya ƙadarta. Wa man ƙadara ne haƙƙun ƙadara. Da yake Allah ya ƙadarta, muna da yaranmu guda uku waɗanda sun kasance a nan gurin. Allah ya kira su ta wannan hanya. So kaga wannan ya nuna akwai wata babbar dangantaka. Lokacin da abin ya faru na farkon nan, ni ma karan kaina a matsayin fasto na rugo da gudu na kawo fada. To ina juyawa ina ta komawa wurin 'yan uwa, sai na ji na biyu ya tashi. So 'yan uwana, ina ce Ubangiji Allah ya musu ta'aziyya. Akwai babban dangantaka tsakaninmu da su. A shekaran da ta shige sun yi maulidi a nan. Ina can cikin aikina sai shi Malam Bala ya kira cewa janareton su ya samu matsala, don Allah in taimaka in ba su haya. Sai na ce a'a, ga yaron da ya aiko ni. Wannan yaron memba ne, kayan ma nashi. Sai na ce ka ɗau wannan jan ka je, Allah sa a gama lafiya. Domin ana yabon Allah ne, kowa da irin hanyar da Allah ya buɗe masa. A matsayina ni mahaifina musulmi ne, mamata musulmi, 'yan uwana dangina duka sallah suke. To shi yasa na ce wa man kadara ne haƙun kadara. Haka Allah ya kadarta. Wannan abin ya zama wani abu ne wanda zai zama mana ci gaba a wannan. Kamar yadda ya aiko annabawanmu sun ba da ransu domin cetonmu. To don haka wannan ya zama ceto ga 'yan uwanmu, ga mu karan kanmu da ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. Su ba su samu wata damuwa bisa ga maganar Allah ta ce idan mutum ya mutu ta hanyar alkhairi yana da babbar tagomashi. To don haka a madadin Kiristoci da fastoci na Ihira, ina ce Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah sa a gama. Allah ya kai ku.
Mun gode, mun gode ƙwarai.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ba mu haƙuri.
Mun gode.